Da ɗumi-ɗuminsa, yanzu yanzu Girl Angel ta bankaɗo asirin gwamnan jihar Katsina. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wannan fitacciyar 'yar masana'antar TikTok ɗin nan, wato Girl Angel. A halin yanzu fa ta bankaɗo wasu manya-manyan sirrika, ko kuma dai in ce wasu asiri na gwamnan jihar Katsina, wato Umar Dikko Radda. Inda a halin yanzu fa ta bankaɗo sirrika, inda ta ce fa a halin yanzu fa Umar Dikko Radda babu abin da yake yi wa jihar Katsina. Domin kuwa kawai jihar Katsina tana fama da rashin tsaro, kuma ya ɗau alƙawari lokacin da ya hau kan mulki. Ya ɗau alƙawarin za a samar da tsaro, amma kuma bai samar ba. To a gaskiyar magana fa duk wannan magana ƙarya ce. Abin da ita Girl Angel take magana a kai shi ne, akwai lokacin, ko kuma dai in ce a satin da ya gabata, an samu wasu 'yan ta'adda inda suka shiga wani yanki na jihar Katsina, inda suka kai hari, kuma har ta kai ta kawo an rasa rayuka. To a halin yanzu fa shi ya je inda ya je domin ya ga yanayin wajen. To a halin yanzu fa ta fito inda take jinjina masa. A gurguje bari saka muku faifan bidiyon sai ku gane idonku. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Jim kaɗan da fitowar Sadiq Sani Sadiq social media yana bawa musulmai 'yan uwan shi, kai har da ma kristocin, shawara akan zaɓen shugaba Tinubu. Kwatsam ana cikin haka sai ga wannan ba Amurken ya faso Najeriya. Ya zo shi yana ta haɗa kan Kiristoci da musulmai, yana so ya tada faɗa. Watan a gidan duniya babu inda aka rena wa wayo ake mana kallon shashashu marasa samu marasa sanin ciwon kansu irin Arewa. Arewa, na rasa lokacin da za mu zama mutane mu fita daga layin dabbobi. Ba zan ware kaina ba, hada ni a ciki. Kana magana yanzu yansu za su ce kai magana ma ya zama dole sai mutum ya yi ba. Ko za a sa wa mutum bindiga a harbe shi, wallahi sai ya yi. Waɗanda ba san right ɗinsu ba za su ce kana neman followers da like. Ai an riga da an samu tun a baya. Batun gaskiya ne zaka faɗa, zaka faɗa, wanda ya masa daɗi ya masa, wanda bai masa ba wannan shi ta shafa. A ƙasar mu muke Najeriya, kana da right ɗin da zaka fito ka yi magana. Ba Amurkan nan ya zo ne yana so ya tada tarzoma, saboda in ba ya zo ya tada tarzoma ba, daga fitowar Sadiq Sani Sadiq yana magana akan shugaba Tinubu shi ma ya faɗo. Turo shi akai, dan kwangila ne, ba wanda bai sani ba, dan kwangila ne. Saboda time ɗin da ya fito ya magana da harin da aka kai ga Jos, yana gurin, immediately ya fara ɗaukar rahoto yana yayatawa, yana maguran. Ana ma raɗe raɗin ana zargin da shi ne ma ummul aba'isin kaiwa wannan harin, saboda ɗan kwangila ne, an bashi kwangila. Kuma sannan idan an bi ta ɓarawo a bi ta mai bisawo. Misali kenan, idan ma musulmai ne ko Fulani ko Hausawa suka kai hari suka kashe nasu, mu namu babu su ba sa ciki. Harin nan da aka kai ana cewa an kashe Krista, an kashe Krista, ha da musulmai fa a ciki, ha da musulmai a ciki. A nan ina so a wannan gaban mutane su gane bandit daban, 'yan ta'adda daban, Fulani daban. Abun kusan kashi uku ne. Idan 'yan ta'adda da bandit suka je, duk inda suka je kan mai uwa da wabi ne, ba sa ware Kristan, ba sa ware musulmi. Mutumin nan ya zo shi ba a kama shi ba, yana nan yana ta yayyadawa, yana ta yada masifa, shi ba a kama shi ba, ana ƙoƙarin za a kama Danfo ne akan Danfo ya yi magana. To ashe ba daɗi. Mu ake tara namu Zamfara, Sokoto, ina ina a kashe mu musulmai. Ba mu taɓa fitowa mun tada hankali ba. Kana fitowa kai musulmi za ka yi magana, malamai za su ce Allah ya ce, Annabi ya ce, an san musulmi da haƙuri, an san musulmi da yafiya, ku yi haƙuri. Haka za a danne mu mu yi haƙuri, kuma ya wuce, ya wuce na har abada ba za a ƙara yin magana ba. Haka za a je a attacking ɗin gidan mutum da matarsa da uwarsa da 'ya'yansa da duk wani danginsa a kashe. In an ce ya haƙuri kuma dolensa ba zai ɗau mataki ba, zai yi haƙuri. Ba daɗi? Ashe ba daɗi. Me yasa kuke tuya kuke mantawa da albasa?
Abinda ba ka so a maka, kar kai wa wani. Yanda ake mana kisan gilla musulmai, wallahi da tun tale tale muka ce mu ma yanda kuke tare hanya ba gaira ba CEE kuna kashe mu, mu ma haka za mu yi, da duniyan yanzu saura rabi ne. Amma haka malamanmu da ke sun isa da mu suke sa mu mu yi haƙuri kuma mu haƙura. A gaban idon ka za a yi wa 'yarka fyaɗe, a yi wa mahaifiyarka fyaɗe, a yi wa matarka fyaɗe, a kashe na kashewa a tafi. Amma wallahi in aka ce dan Allah kai haƙuri, a ka yadda akwai Allah, haka za ka yi haƙuri, ka ce Allah zai saka maka, haka za ka yi haƙuri. Amma ashe babu daɗi mu da ake mana wa'annan abubuwan, sai ku da mutanen ku ba su wuce ma biyar ko shida ba da aka kashe, kuka fito kuke ta wani ihu, an cuce ku, a fito a ɗau mataki. Social media ya ɗauka ca, sai ka ce ku ba kwa kashewa. Ku ne ma, ko a cikin azumi ma kun yi, a watan Ramadan, watan bautar Allah, wanda ku ranar Lahadi in kuka je kuka shiga church, in ana da niyyar ɗaukan mataki za a je a attacking ɗinku har cikin church a kashe ku. Amma babu musulmin da ya taɓa sa haka a ransa, saboda mu zaman lafiya muka gada, a cikin zaman lafiya aka haife mu, kuma a cikin zaman lafiya za mu ƙare. Amma ko a watan ma ibada ba ku bar mu ba, saboda ku kuna da ɗaurin gindi, ku na gwamnati ne, ana bala'in son ku, ba dama a taɓa ku. Da wani fasto baƙi kamar alade da ya fito shine in ba a kama wannan faston ba, wallahi bara a kama Damfo ba. Babu abin da Damfo ya wanda za a kama shi. Dambo martani ya mayar. Kuma lokacin da aka yi wannan abun, duk rashin kishin ka a arewa, wallahi za ka iya fitowa kai wannan magana. To ga Damfo, shege ka fasa dan halak sayan ka. In ba ku kama shi ba ma, Allah ya tsine muku albarka daidai misali. Tunda wannan fasto tsinan nan da ya je shi ya gayyato wannan ba Amurken, ba ku kama shi da ba Amurken kun musu hukunci ba, sai Damfo ne da ya fito ya ce za a fara ramako, shine za ku ce za ku kama shi. To in ba ku kama shi ba, Allah ya tsine muku albarka duk bayan sakanni, ba ma awa ba, duk bayan sakanni Allah ya tsine muku albarka, Allah ya raba ku da kwanciyar hankali da nutsuwa a rayuwarku. Tambaɗaɗɗu, maƙiya Allah da annabawa, maƙiya musulmai. Ko yanda kuka tsane mu da haka muka tsane ku. Wallahi a arewa ba ku isa ku zauna lafiya ba. Yan kutumar tsinannu, ga ku a arewa da manya-manyan gidaje da shaguna da kasuwanci, kuna cin karanku babu babbaka, ba ma taɓa ku. Amma mu a kudu namu masu tura wheelbarrow ne ma da sai da fiyo wata, ba ku bar su ba. Ba wanda ya isa in musulmi ne je ƙasar ku yi arziki, amma ku za ku iya zuwa ƙasar mu ku yi arziki, muna kallon ku, saboda Allah ne ya hukuncinsa haka. Mu ba mu gadi tashin hankali ba. In kun ga dama ku rusuna, kar ku biye wa faɗe-faɗen wa'yancan, a zauna lafiya da ku. In kun ga dama kar ku rusuna, a dinga yaƙi da ganan hata tisara, kowa ya san zai mutu. In ya so a mutun gaba kiɗe halli ma a rasa wanda zai bunna gawa. Mun shirya yanzu, mu ma mun gaji.
Barkanmu da dawowa. Masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda a halin yanzu fa Gyal Angel ta fito inda take yabawa gwamnan jihar Katsina bisa namijin ƙoƙari da yake yi akan al'ummar jihar Katsina. Inda a halin yanzu fa ta ƙara jinjina masa bayan da ya tattaki inda ya je wannan yanki da aka kai hari a satin da ya gabata. Inda a halin yanzu fa ta fito ina tana cewa babu gwamnan da za a irin wannan ya je, domin kuwa shi kanshi shugaban ƙasa dama ba ƙaunar musulmai yake ba, sannan kuma ba ƙaunar arewacin Najeriya yake ba. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.